بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. ثم أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi barakatuh ya jama'atul muslimin. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa mu a karo na 21 a cikin wannan shekara. Yau muna 17 ga watan Jumadal Akhira, wata na shidda kenan na shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daidai da 10 ga watan 1 na shekara ta 2023 miladiya, wanda muka sake haɗuwa na masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Salahuddin na Ayubi da ke cibiyar yaɗa harkokin da'awa ta Imamu Shahid Hassan Banna da ke nan tsohuwar Kara a cikin garin Gusau, wanda muke haɗuwa kowane mako domin karanta wani littafi, littafi mafi wato wani inganci, mafi albarka, wanda aka tattara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki, wato shine Sahih Bukhari. Idan ba a manta ba, muna cikin wato ainihin Kitabul Wakala. A Kitabul Wakala din kuma za mu tashi babi na 13 a ciki, babul wakalati fil hudud, wato babin da zai muna bayani wato ainihin akan sanya wakilci a cikin wajen zartar da wato wani hukunci. Wato ainihin ana mai iko wanda adda wato ainihin ahaliya da cancanta ta zartar da hukunci shine wato ainihin shugaba. In kayo ƙasa ƙasa sai ka ce gwamna, wato shi Allah ya ɗora ma do wato ainihin hukuncin da ba a zartar ba a cikin jiha ta, ranar kiyama sai Allah ya kamo shi, sai ya yi bayanin yadda ba a zartar da hukunci iri kaza ba. To amma shi gwamna yana iya sanya wakili wanda zai riƙa zartar da mashi da hukunce hukuncin. Wannan wakili shine alkali, kamar yadda ma mai tuhufa yake cewa ko munafizun lahu niyabatun anil imami, munafizun li shar'i lil ahkami lahu niyabatun anil imami, wanda ke zartar da hukunce hukunce, wato mai zartar da hukunce hukunce, wato a tsaye da abin, a tsaye da haddi, a kwato haƙƙin mai haƙƙi, hukunce hukunce da kuma tsaye da haddi, lahu niyabatun, to shi na'ibi ne anil imami ga gwamna ko kuma shugaban ƙasa, don shi shugaban ƙasa gaba ɗaya ƙasa ce da sauransu. To irin wannan hukunce-hukuncen, wato shi wannan gwamna ba dole sai ya zo duk ko ina ya tsaye ya ga an yi wannan abun ba, wato ainihin yana iya sa wani wakili ya wakilce shi wato ainihin wajen wannan. Amma in ya gane wannan wakilin bayi kuma ya ƙyale shi, to duk suna tare. Ko kuma mu yanzu irin ƙasar mu da an kace an ittifaki ba za a yi ba, to kenan duk gaba ɗaya ba mai ba. Ranar kiyama gaba ɗaya ne Allah zai kamo yan ƙasar cewa me yasa bai haddi kaza ba. Kowa sai dai kawo hujja ta mahita. Wallahi Allah ban yarda da rashin yi ba, kuma ina ƙoƙarin sai an yi. To kai koma can. Wa mutazu yawm ayyuhal mujrimuna, ku ko mujrimuna kun kace haka ne yayi daidai, shi ma ya dacewa. To duk cikakku kuma laihin rashin zata da hukunce hukuncen Allah. Duk wanda ke ganin yanayin da ake ciki ba buƙatar gyara, wallahi tallahi bai da mahita gaban Allah ranar kiyama. Amma wanda ke ganin kuma akwai gyara, to yayi aikin gyaran, ba wai imanin ba kawai. Illazina amanu wa amilu salati, in kai imani da abu kai ƙoƙarin aiwatar da shi mana, kuma wajen ƙoƙarin zartar da a samu gyaran kuma ine da manzon Allah yi. Kaka je ka ɗauko bindiga ka ce halin mutane da kai gidan mai da tasha kana biya su, kace a shari'a nake so in kafa da bindiga. Manzon Allah kafa mutane shari'a ko da takobi ko da menene? Bil hikmati wal mau'izati al hasana. Har kowa ya gane in an kawo shari'an nan, in wani zo ce zai ture ta, to ya yaƙe shi da bindiga, sai a ɗauko bindiga a lokacin. Amma tun wajen da'awa ka ce za ka ɗauko mutane bindiga, ka ce za ka ɗauko mutane a abin nan sanarsu, wannan ta'addanci ne. In yadda manzon Allah ya ne mun gani, Mun ga shekarun da ya kwashe yana wa'azi, yana da'awa, yana tabbatar da aƙida, yana komai da komai. Amma in an kafa gwamnati, duk wanda ya ce zai kawo ta, a yaƙe shi da ko bindiga, kai ko da hana ta kai wani wuri, wani ya nuna cewa wannan da'awa zai tare, ba zai bari ta kai wani ba, a yaƙe shi a kau da shi. Domin na ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, don ɗaya in halicci, don ɗaya mutane su bauta mani su. Don haka duk wani in mutum ya ce shi bai yi, a tabbatun shi, faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Amma ya ce zai tare hanya, a kau da shi, a ture shi, ko da bakin bindiga ne, a ture shi, a bar da awa kiran Allah kai ko ina, duk wanda ce zai tsaya. Ina fata an fahimta. Kaga wato ainihin wannan shi yake sa a yaƙi. Amma yanayi a zo a kawo maka yanayin rashin yin dokokin Allah, wai ka ce wai yayi ce, to ya za a yi? Ka ce lalura, me Allah lalura? Ba ka wata lalura, ca kai ya gamsu wannan abun. Lalura kuma zuwa nawa ne? A ita al'adaru tuqaddaru da qadari, ita lalura ana cewa lalura ce zuwa lokaci kaza. Amma yanayin da mun ka samu kamu kan shi kenan mu miƙe kafa kabiran an kabiran, kaka da kakanni ma ta ce muna shan roman demokuraɗiyya da wane ne, sannan mu ce to miya lalura a kun da karɓa, kun gamsu, kun amintu kenan sauransu. Ku yi ki gyara wannan abu ta irin yadda ya gyara. Duk wani abu da ya zan ba daidai ba, dole ku gyara shi. Constitution ba mutane sun kafi sun kai shi ba, mutane su zauna su gyara shi. Ba shi sa muke siyasa ba, kuma mu shiga mu yi gwamna, mu yi dan majalisa, mu jami'a, ai don mu gyara shi ne, mu gyara shi ne sai ya daidai la ilaha illallah. In ko mun ka ce a'a, kare shi ɗaya za mu yi, to ran da an ka yawma da kullu ummatin, yawma da kullu bi imamihim, wannan littafi yana zama littafin kawai da shi za a maka hisabi. Ma damar dai ya zama ta ko ba kai kana ƙoƙarin sai ka gyara shi. Qur'ani shi abba a gyara, la yatihil batilu min bayni yadayhi wala min khalfi. To wannan shine wato anin zartar da hukunce hukunce abu ne wanda ke wajibi. Amma zartar da hukunce hukunce ɗin nan, wato shugaba ko yana halatta ya sanya wato ainihin wakili wanda zai zartar da wannan. Shine abin da Imam Bukhari zai kawo mana zikin yana. Babul wakalati fil hududi. Haddathana Abul Walidi akhbarana Laysu an Ibn Shihab an Ubaidillah an Zaid ibn Khalid wa Abi Huraira. Wato daga wannan wato sahabbai, daga Zaid bin Khalid da Abu Huraira radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yarda, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah tsira da aminci su bata gare shi, qal, annabi sallallahu suke cewa waghdu ya Unais. Wannan gaskiya dogon kisa ce, sai mun je can cikin Kitabul Hudud sannan za mu abin nan. Amma dai yanzu nan wurin ya yanko mana daidai wurin buƙata ma, sai mu tsaya bakin haka. Annabi ce waghdu ya Unais, kai Unais ka tafi ila imra'ati hada. Unais ba Anas ba ne. Akwai wani suka Unais din suke cewa tasgina Anas ne, ko dai shi ne ba wannan Anas bin Malik wanda muka sani ba. In ba shi ma dai wannan Unais ɗin wato ainihin Ansari ne, mutumin Madina ne. Wato wannan wata rigima ce aka yi wato tsakanin wato mata wani wato ainihin mai gida da matar shi da baran shi wanda yake masa kiwon wato ainihin tumaki. To sai ya zama shi yaron ya yi zina da mata mai gidan. Da ya zina da mata mai gidan aka kama shi, shine a al'ada da gargajiya wato zai ba da tumaki 100 madadin zina da aka kama shi da ita da sauransu. To shine shi uban yaron da aka so a irin waccan ta gargajiyar da an ka saba da ita, sai aka ɗauko magana zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce yana son manzon Allah ya musu hukunci da hukuncin Allah. Sai manzon Allah ce zan koyi muku hukunci da hukuncin Allah, tumakinka dai riƙe abinka, kai kuma ɗanka wato da ya ikirari cewa ya yi zina, bai aure, bai taɓa aure ba, akwai bulala 100 a kan shi, bulala 100 za a yi masa. Kai kuma Unais ka je ka tambayi ita wannan matar, abin da wannan yaro ya ce na ya zina ita gaskiya ne? In ta yi ikirari ka je hita. Wannan shine hukuncin Allah. Je ta kawai za a riƙe tumakinka da an ka ce ka ba da guda 100 da awaki, ba haka ba ne sauransu. Yaro dai bai aure ba, yana da bulala 10, bulala 100 wato ana a kan shi. Sannan ita kuma Amma tunda kana da babbar riga, ƙyale ta, ya zaman ka ba ta buɗe, sa maganin sanyin ka. Ina fata an fahimta. Wato sai manzo Allah ce shi abin nan. Kaga har yanzu kuma wato mutum zai lura taka tsantsan addinin musulunci. Don wani ya zo ya ce ya zina da wanci, ba sai a ce mata mazinaciya ba, amma shi dai ya yi mi, ya yi kirari, ya zama ita kuma fa in ta yi kirari, in ba ta yi kirari kuma sai neman shaidu, sai ya kawo shaidu huɗu. Shi amma nashi ya tabbata, amma sai irin ita nata. Don haka
In ba ta ikirari ba, to shi ya haɗa cewa da ita.
Shi a sai a jehe shi ko kuma ya bulala.
To ita to da ita yawa na.
Sai ka kawo cikon shaidu uku, shaidu huɗu, shi ba ma karɓar tashi. Da ya ce da ita ya yi, da ya ce da ita, shi ya ce da ita ba bakin shi ba ne. To ina shaida? Ko shi ya shaidar? Mutum mai laihi kuma yanzu haka mai da shi, banda ma mai laihi ka mai da shi shaidu, banda ma shaidu har shaida huɗu ma duk ka mai da shi a matsayin huɗu. Shi ba ta shi mazinaci ne. To shaida mazinaci aka ansa? Kuma ko mazinaci ne aka ansa guda nawa aka yi so inda ma an ce ana ansa guda huɗu. To yanzu ga mazinaci guda ce ya zina. To sai kenan sai wannan shaida tashi kuma a ce a tabbatar da akan wannan. Ina adalci? Don haka yanzu abin da ake buƙata, ya kawo shaidu huɗu ya yi zina da ita, shi tashi ta tabbata, alƙiraru aula shi kenan. Amma yanzu ita ta ba tabbata ba, amma ta ce eh fa ta yi kirari kamar yadda ya yi. Don haka manzo Allah ke ce mashi wagdu ya Unais, ya kai Unais ka tafi ila imra'ati hadha, wato zuwa matar wannan, fa in i'tarafat, idan ta yi ikirari ta ce eh haka ne mun yi, farujum haka jefe ta har lahira. Kuma an ka je ta ikirari aka jefe ta. To waye wannan aikin? Unais. Unais. Saboda haka kenan wato zartar da hukunci da yake akan shugaba yana iya sanya wakilci. To wannan shine. حدثنا ابن سلام أخبرنا عبد الوهاب الثقفي عن أيوب عن ابن أبي مليكة عن عقبة بن الحارث قال جيء بالنعيمان أو ابن النعيمان، شك راوي كنا an zo da annu'aiman ko kuma ibnu nu'aiman, amma dai wato abin nan ruwayi da dama a wani an taɓa cewa annu'aiman din ne ba ibnu nu'aiman ba. Shi ibnu nu'aiman ne aka zo da shi da kanshi shariban, da laifin ya sha giya. Fa'amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man kana fil baiti, wanda suke na tattare manzara a cikin a gidan annabi ce an yadribuhu, su buge shi, su bubbuge shi. Ala shi mai ruwaya wato ainihin Uqba ibn Haris yake cewa fakuntu ana fi man darabahu, ina cikin sun ka bubbuge shi. Fa darabnahu bin na'al, mun ka bubbuge shi ta kalmar mu ta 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 wal jaridi, da wato ainihin kaba ta dabino da an ka ɗebo, ba dai wani abu an kawai dai ta'azir ne an kai masa. Don haka kaga ake ta samun saɓani tsakanin mai haddin wato ainihin ita abin nan giya da sauransu. To shi dai abin da aka yi mai kenan. To ina mahallu shahid ana mu nan? Wakilci, annabi ce ku tai ku yi, kaga annabi ya wakilta su da sauransu. Kuma shi annu Aiman mutum ne mai ban dariya, ya shawo jawo rigima manzo Allah ban dariya, haka Allah shi da shi da Abdullahi Himar. Wato ni ma na dan abin nan ko guda ne ko kuma mutane guda biyu ne, amma dai kowane na shan giya masu kuma ban dariya. Don wannan shi na ganin wato har wata na taɓa sa aka bugi sai na Usman bai bari ba, kuma ya tsawon rayuwa. Dan akwai wani makaho ya zo masallaci cikin sahabbai yana neman zai yi bauli, jama'a sama kai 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 an ka ƙyale shi. To sai ya jawo shi, tattaro shi, ya zo ya aje shi inda ba a yi. Ya ce to yana bauli nan wurin zuwa can ta an ka kai kai wa aje ka nan kaza an kai an kai. Ya ce annu aiman ya ce haka ya ma ce a gaban mutane aje ka.
To abin ya ɓata mai rai. Ya ce duk ran da Allah ya gama shi ko wallahi sai ya sani. Sai ya sha sanduna, sai wagga sanda wallahi sai ta sai ya riƙe kuma ya ci abin nan. To ran nan cikin masallaci sai na Usman yana tsaye yana ta sallar nafila, sai na Usman bai waiwaya, yana ta nafila nafila fa sai ga Annu Aiman, sai ga makahu. Ya ce kai ne ka bi da Annu Aiman? Ya ce iya. Ka samu taho gashi. Ya jawo shi, ya ja shi, ya kawo shi ga wajen sai na Usman. Ya ce ga nan gaban ka. Ya sa sanda. Allah ya mana. Sai da jima sai na Usman. Ce kai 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 ya an kai. In ga ta ya ce Annu Aiman ne shi ya kawo shi nan. Kai an makawo kai an kai. Ya ce ai shi nika bi da kawo na ce man gashi. An ka ce wallahi sai na Usman ka buga Amirul Mu'minina. To jama'a sun ka taso dangin sun ka ce wallahi sai an tsida mai haddi. Sai na Usman ya ce wato ainihin afal Usman an Nu'ayman. Usman ya yafi mu Nu'ayman. Ba ma shan gaba, ba ma maka har shi Nu'ayman din da Usman ya yafi musu. To kaga shi haka nake. Wata rana ya taba sa an ka yanki, ya taba sa wato ainihin an ka soke sahabbai sun ka ce muna jin kwaɗa nama kaza da kaza menene menene. Wani mutumin ƙauye ya zo da taguwa ta soke masa ita. Ya ce a rarraba nama. Ta ka ce i. Sai an ka binciko a shi kai an ka faɗa manzo Allah ga abin da ya fire ta ya gudu. An ka annabi an ka bi shi har da annabi sannan an ka zo ni gida ya shige ciki wata kabadu ya ɓoye makai ne saboda ganin irin laihin da wato ya yi. An ka zo annabi lokacin an ka zo jama'a na wane yake, to su waɗanda suka ce suna cewa ba mu gan shi ba. Da yake ya shige ya ɓoye, ce ba mu gan shi ba. Suna gwada suna nuna inda yake, sai dai jika ana tona inda yake, sai gashi ya to abin nan ya da kaba da kura. Sai manzo Allah ya dariya. Yake da sai manzo Allah sai ya ƙyale shi, an ka ce manzo Allah ya biya. To kaga manzo Allah yana a irin majalisar manzo Allah akwai irin waɗannan mutanen da irin su Abdullahi. Kaga shi ma Abdullahi Hamir, shi ana ce mashi wato Hamir ko kuma Himar, wato saboda mutum ne wanda yake mai ƙarfi ko mai sauri, ana tahiya zai ɗauki kayan wanga da wanga duk an sa ya aza a tahiya, sai ana ce mashi wai jaki saboda to ɗauka kaya. Amma shi ma giya ya sha. Wajen su huɗu ana kawo shi da laifin shan giya. Wata rana to shi ma ban dariya gare ni, na ganin ko tufa ne ko ruma ne ya taɓa kwando guda ya zo kawo manzon Allah. Ya ce ya Rasulullahi ga kwandon ni ko ruman ne kawo mashi.
Ko tufa.
Ya ce masha Allah ma ta ya ce amma sau ma ni ka biya. Ya ce gashi na sau ka biya. Shi ko biya ma bai ba, cinikin kawai ya zo ce ga ruman na kawo maka. Ya ce masha Allah, ya ce amma ka biya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi da ya da annabi ya sa hannu a jihar ɗauko ya biya. Kaga haka yake. Za ka samu mutane kawai dai cikin ikon Allah cikin dubu sai a samu ɗai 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 kuyin waɗannan abu sauransu. To shi ma ai mana da irin abu. To shi ai abin nan Abdullahi din shine aka wajen su huɗu ana kawo shi da laihin shan giya. Ana tsaida mai haddi irin wannan. Wata rana wani daga cikin sahabbai ce kai, a ce akhazahu Allah, Allah kunyata shi. Annabi ce ku taimake dan shedan akan dan uwanku. Ai da ma shi shedan abin da yake so kenan. Abin da shedan yake so kai ma abin da shedan ke so Allah ya kunyata shi. Ya za ka yi wannan? Kar ku taimake. Ya ce innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Yana son Allah, yana son manzon Allah. Duk da irin wannan yanayi ke ce dan me zaka taimake shi akan mutumin da ke yana son Allah, yana son manzon Allah? Kaga son Allah, son manzon Allah ta babban amana ce. Ana ce ku saki. Shi dai laihi ne yayi kuma Allah bai na a tsaye da bai haddi, ai haddi wankewa ne. Ba sai kun kara da kuma su kalamai marasa kyawu ba. To ala ai hala ne kaga wato abin majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai kowa. Akwai bature, akwai balarabe, akwai baƙafata, akwai menene, akwai yan kuka, su kuka na komi kuka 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 don tsoron Allah. Akwai yan dariya ba yan dariya, akwai yan bala'in gudu wanda in wani ya laifi ya tsere ce a bashi sai ya kara.
Ta kayan wanda sun ka soke, wanda sun ka kashe mai kyau manzon Allah, wanda ke manzon Allah ke sun ka kashe shi, sun ka soke idanu ne, sun ka cikin rana har ya mutu. Ai an gudu sun haka mushi. Da an ka ce ga illahin da an kai, an ka ce ina su yan bala'in gudu ne. An ka ce ba su yaro su ba a bari su kara. Wani sun kai lahin ba a ƙara masa tazara. Da sun kai tashi sun kai bismillah. Sun ka tashi bismillah mujri ya mura.
Ƙawon mana.
Haba ba nan. Ai kayan rana tsaka sai ga sun kamo sun dawo da su gaban manzon Allah. Kowa akwai mai san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma haka yake son musulunci. Musulunci ya zama akwai wakilcin kowane irin mutum da kowace irin mauhiba, har da wanda za a yi hankuri da su, su ma da nasu amfanin. Ba za a ce ya latsi ne masa ba su da amfani. Shi in za a yaƙan kafurai da fajirai, in za a tabbatar da kalmar Allah da kowa da kowa, na'am, bisa kyakkyawa aƙida ta musulunci da ingantaccen ibada, haka ake buƙata. Amma akwai sai ya yi hankuri da su da irin yanayin su, ko kuma a kore su a yi hasarar su, kuma yan kore su akwai wata kafa da ba a cikewa sai su. Ina ba da fahimta. Don haka in gana ta addini ka hankule ma kowa, kaka ce wani miya amfani shi ya cika bala'in zuciya, ya cika bala'in huyi, shi kowa ne ya cika bala'in kaza da kaza da kaza. A'a, za a yi hankuri da kowa ne, amma ana ƙoƙarin kuma kowa ya gyara ya yi abin da daidai. To kaga da shi wanga ana zuwa dai shi Annu'ayman, sahabbai suka tashi suka wato a nan bubbuge shi shariban. Fa amma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man kana fil baiti, wa suke wato a cikin gida, an yadribuhu, su buge shi. Qala, wato shi wato ainihin Uqba bin Haris yake cewa fa kuntu ana fi man darabahu, ina cikin suka yi mashi wannan bulala, wasu bugu ba ma bulala bace, wato na haddi fa darabna bin al, muka bubbuge shi takalman mu, wal jaridi, da wato ainihin kaba, wato wadda ta dabino sauransu. Don haka nan kaga wajen tsaye da haddi ba sai wato abin nan gwamna shi da kanshi ba ko shugaban kasa, ana sanya wato wani alƙalai wanda za su yi wannan. In sun yi kamar yadda Allah ta'ala ce shikenan don an tsira. In kuma babu su ba amma ba, duk gari an kwan cikin ruwa. Don farilla ce ta kifaya, idan an ka barta ta zanta aini ga kowa da kowa. Don tsaye da haddin shari'a farilla ce ta kifaya. Don tsaye da haddin shari'a farilla ce ta kifaya akan musulmi in akwai masu tsayarwa. Farillar kifaya idan an ka barta ta zanta aini ga kowa da kowa. Don haka ƙin tsaye da haƙƙin shari'a, don haka ƙin tsaye da haddin shari'a laifinsa ya zan abin rarrabawa ga dukkan musulmin da ke zaune dirshan suna harkokin san ba kulawa, ana ta baɗala, ana ta fasadi, ana keta girma mai raya kowa, sun kace a su romu ma ne suka sha. Sannan ko za su ce ba ruwansu, wacce ba ruwanku? Wannan time da kun kai akan a gyara, idan ba a tsaida ba dole yana kan kowa. To saboda haka amma an tsaida, walillahi alhamd. Babul wakalati fil buduni wa ta'ahudiha. Wannan babu kuma zai muna bayani wato ainihin wakilci akan wato ainihin tagu raƙumma wa ta'ahuduha da kula da su. Dole kana isa wani wakilce ka, ko kuma idan yanzu akwai abin nan hadaya, dole sai kai kanka ko ku za a yi wakiltar ka. Akwai wakilci a cikin hadaya da kore dabbobinta. To shine abin da Imam Bukhari zai kawo mana. Abin da za mu ji a nan shi zai ce mana eh ko ya ce mana a'a. Shi Imam Bukhari fiqihunsa a cikin babinsa, in ya ɗora babe sai ya ja gehe ya ce to ku kalli babe, ku kalli abin da a ƙasa, ko ku ce eh ko ku ce a'a akan babe na. حدثنا إسماعيل بن عبد الله قال حدثني مالك عن عبد الله بن أبي بكر بن حزم عن عمرة بنت عبد الرحمن، وتدقى عمرة بنت عبد الرحمن أنها أخبرته، اتتازن تدشي، قالت تكي قالت عائشة رضي الله عنها، عائشة الله يقارى متى تكي تشيوا أنا فتلت قلائد هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، ni da hannuna da ni tuka wato ainihin qala'ida, irin wannan rataye wanda ake ma dabbobin hadaya. Idan za a kora dabba domin a yi hadaya da ita, ana rataya mata abin nan kaba, ko a samu takalmi, ko dai a yi wani abu. To irin wannan kaba ɗin wadda ita ce shi ake wato qala'ida ɗin, to ta ce na wato ainihin raƙumma hadayan manzon Allah, da hannu ne dinga tukka Wato wannan ratayen da aka yi masu na alama. Kaga kuma ita mata girmanta da darajar ta daga cikin cikon aikin aure, duk wani abu na mijinta ta tashi tsaye a shi. Aisha ce za a kora ta raƙuman manzon Allah na hadaya, amma da ita ka tuka kaba wadda igiyar da ake a aji wannan sai a ɗauka a rataya ma a haka haka. To wannan ita ta ce ita ta tuka su da hannunta, biya dai da hannuna. Thumma qalladaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam biya daihi, sannan shi ko manzo Allah ya dinga rataya musu wannan wato kiladar da hannun shi masu albarka. Ni in tuka igiyar, shi kuma za su ya ɗauka ta ya sa ma wato ainihin waɗannan dabbobi nasa na hadaya. Thumma ba'atha biha ma'a abi, sannan ya aika su wato ga babana. Shekarar da manzo Allah bai je aikin hajji ba, shekarar da Abubakar shine amirul hajji, shekara ta nawa ce?
Shekara ta tara.
Ta tara. Shekara ta tara ce. Shekara ta tara ce bayan hijira da manzo Allah ba shi bai je aikin hajji ba wannan shekarar. Annabi hajji guda yayi, amma a wannan shekarar sai manzo Allah naɗa musulmi amirul hajji. Amirul hajji na shine Abubakar radiyallahu anhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ban musulmi da damar da Allah ba ta zaɓen shugaba, amma duk ishara ya masa cewa Abubakar ne shugaba bayana. Duk abin da manzo Allah kasa yi zai ce Abubakar yayi. Hatta sallar ta lokacin da wato an rashin lafiyar da Allah bai sa ya warke daga rashin lafiyar ba, cewa murru Ababakarin falyusalli bin nasi, ku ce ma Abubakar na ce ba mutane sallah. Saboda haka nan shekarar hajji kuma da bai shirya tahiya ba don wasu dalilai. Malamai suna haɗin hikimomi da dama wanda suka sa wato ainihin manzo Allah jinkirta wato ainihin hajji sai shekara ta 10, a tun da an farlanta hajjin wato ainihin sai tura sai na Abubakar radiyallahu anhu. To amma manzo Allah ya ba da hadaya, ita wannan ita ce hadayar. Don haka yanzu ko ba ka zo aikin hajji kana ya ba Alhaji ka hadaya, a soke ma a yanke maka rago ko kuma taguwa ko kuma abin nan hadaya ga waɗan Makka, kana nan kai hadaya, ba sai gashi an samu. Saboda haka to wannan kenan. To sai manzo Allah ya aika waɗannan hadayar gababana, shine nan ma'a wato zuwa gababana kenan. Falam yahrum ala rasulillahi sallallahu alaihi shay'un ahallahu Allahu lahu. Duk da ke manzo Allah zai wannan hadaya, amma duk wani abu da Allah ya halatta mashi bai haramta ba saboda wato ainihin wannan hadaya da tura. Don haka mai aikin hajji babu wani abu da wanda shi ba aikin hajji yake ba, don yana da hadaya wadda za a yanke masa, ba za a ci shi kenan abin da hau kan mahajjaci ba, na ba a yanke kumba, ba a aski, ba a shafa turare, ba a kusanta iyali, ba a ce to shi ma wannan tun da ya tura hadaya shi ma wannan hukunci haukan shi. Ka san akwai malamin da daga cikin hujjar da yake nuna na cewa maganan aski da ake cewa ba a yi ga wani zai yi hadda ga ke hujja. To wannan ina ta zama hujja nan, tunda in an ce manzon Allah bai yi ba, aina abin da ake son a fitar cewa irin abubuwan da suka haramta ga mai harama da aikin haji duk da zai hadaya su ne zai yi. Ina fata kuma fahimta, ba su haramta ga wani. To sai ke cewa tunda wai har ga wannan hadisi na cewa manzon Allah ya tura za a yi mai wannan hadaya din, kuma ba a ce bai aski bai abin da ba abin da ya haramta gare shi. Don haka dai har yanzu magana ta cewa ana in watan Zulhijja ya kama ba a aski da ake cewa ba a yanke kumba, wato babu hujja. Daga cikin babu hujja har da wanga hadisin hakawa. To wanga hadisi ina zama hujja tunda an samu wani ingantaccen hadisin? Ai wannan sai an nuna takhsisi kenan ko hadisin wato anin Ummu Salma ce radiyallahu anha, wanda ce manzo Allah ce idan ɗayan ku ya niyyar aikin haji, idan ɗayan ku yana niyyar layya sai watan Zulhijja kama, to ya kame daga akai fate da ai su ne kawai an kace. To saboda haka na amma dai don mutum zai hadaya ba za a ce abubuwan da sun ka haramta mai harama da aikin hajji wata da shi ma na hadaya a ce shi ma sun haukan shi ne kawai ake so a fita maka nan. Kuma abubuwa ne masu yawa. Don haka nan hatta nuhira hadiyu, har aka soke wannan hadaya ta manzon Allah a wannan shekara ta tara da sauransu. Ina muhallin shahid namu?
Wakilci. To na ta'ahud din da an ce don abubuwa guda biyu, fil albuduni, babul wakalati fil buduni wa ta'ahud, da kula da ita. Ina magana kula da ita?
An yi wakilci.
Eh, to ai kaga to wakilci.
Aika.
To shi Abubakar an ce mashi ya kula da ita, ya kula da su. Eh, an ce duk da ke ba la'akari su ba, akwai abu da ba sai an haɗi ba. Don wanda an ka ce an tura mashi, to lalle ko abubuwa guda biyu ne kenan, yana da aikin kula da su. To in ba kula da su ba sun ka mutu sun ga hanya fa, ina batun hadaya? Don haka kenan kaga ashe kula da su da ba su ruwa da shayar da su da me, duk ana sanya wakilci ga wanda zai maka wannan aiki din da sauran sauransu. Shi wanda kai akwai abin da kai ana lura da shi kai tsaye ya zama ya shiga. Don haka ne Imam Bukhari ko da ya baban shi ya babba, kai ma za ka gano wannan, ba sai ya ce maka ai lalle Abubakar an ce ya kula da su ba. Ai tun da an ka damƙa mashi, an ce mashi kawai kula da su kenan. Don haka wanga aiki duk za ka iya damƙa shi a hannun wani ya wakilce ka a kula da dabbobi na hadaya, kuma sannan a kula da abincinsu da abin shansu har zuwa inda wato ainihin za a da su da sauransu. Wannan zai ana wakilci gare shi, tun da gashi mun ga mai gidan gaba ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da wannan aiki ga sai na Abubakar radiyallahu anhu. Babu idza qala ar-rajulu li wakilihi. Wannan babu kuma zai muna bayani idan mutum ya ce wakilinsa da'ahu haythu araka Allah, wannan abun ka je ka aza shi inda Allah ya gwada maka. Wato sadaka ce za ka yi, sadaka ce za ka yi ko wani abu kana ayyana wanda za a ba, wajibi ne ya ba da abun nan kamar yadda an ka ce, kada ya rage komai, kada ya rage komai. Ka san akwai wani ba su da amana, ana can babin ƙarshe za mu kawo wani bawan Allah tun da shi ya rasu, bari in haɗi yan dota mai rasu, Allah ji ƙanshin rahama, ya aiko mu wani malami wata unguwa. To ita unguwa ita ban haɗi, shi kuma malami na raye, 55,000 ko ɗan wani abu ne, wani gyara ne za a yi na makaranta da an ka haɗi, ya baka shi wanda an ka ba da kuɗin, ya zo ya ba shi kani ko 500 ko 1,000, wai ko biyar ɗin na sama ya ƙi bashi 55. Ni a ganin kamar malamin abin da baki da baki haɗa mani kamar 500 ya bashi shi wanda an ka aiko ɗin. To me ana bashi 500 in ba ka riƙe duka? Ka bari ya ga to kaga wannan shi ba shaka abin nan ba. Za mu kawo shi babi na ƙasa zai muna bana lada wanda ya an ka bashi abu ya ta ba da shi yadda an ka ba da shi, kaga ya da wakilci ko? To duk irin lada da Allah zai ba mai sadaka na shi ma Allah zai ba shi. Za mu zo kashi in kuma kuskure taɓa, to wannan kuma ya zama ha'in. To amma yanzu idan kan wakilinka ka fitar da abubuwa na sadaka ko na kyauta ko na wakafi, sai ka ce ma ka wakilta ga hannun wani, ka ce masa da'ahu haithu araka Allah, ka je ka ba da wannan abu, shine aza shi din duk inda Allah ya gwada ma, wato ana nufin wato ga fahimta kake nan. Wa qala wakilu, shi kuma wakili ya ce qad sami'tu ma qulta, na ji abin da ka faɗi, wato kamar zan yi aiki. To haka kawai yayi, ko dole sai ya ayyana mashi inda da yadda zai yi abu nan da sauransu? Ko kuma shi ya ce qad sami'tu, ko dole sai ya ce wato zan yi da kace, ko ya ce na ji kadai ya isa? To shine Imam Bukhari wato ya zai mana wannan babe domin warware wannan matsala. حدثنا يحيى بن يحيى قال قرأت على مالك عن إسحاق بن عبد الله أنه سمع أنس بن مالك، يا أنس بن مالك رضي الله عنه yana cewa, ya kula yana cewa kana Abu Talhata akthar al-ansar bil Madinati malan, wato Abu Talha ya kasance shi ya fi dukkan wato ainihin mutanen Madina yawan dukiya, yana da kadarori da dama. Jawo mana shi, jawo ko hannu. Yana da kadarori da dama, dukiyar shi wato yana da raƙumma, yana da gonaki, yana da fulotai, yana da abubuwa. Allah maɗauki ya hore ma wato ainihin Abu Talha al'ansari, shi ne mafi yawan wato dukiya na mutanen Madina. Wa kana ahabba amwalihi, mafi soyo dukiyoyi ne ya kasance ilaihi zuwa gare shi Bairuha'a, wata gona ce fa, wata gadina ce, sunanta kenan Bairuha'a.
Duk dukiyar shi ba abun da ya fi sha'awa da burge shi da kima da kadari a idonsa kamar Bairuha'a. Bairuha'a wa kanat mustaqbilatal masjidi, ta kasance wato tana opposite, tana daura da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga masallaci ga Bairuha'a, tana kusa ga masallaci, kaga ta ƙara kima kenan. Tana wato ainihin daura da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadkhuluha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana shiga a cikin Bairuha'a, wa yashrubu min ma'iha, min ma'in fiha, yana shan ruwan wasu rijiyoyi da ke ciki. Wato akwai maremari, akwai rijiyoyi na wato wanda ake aiki da su na wannan lambun, ɗayyibin, wato ruwan masu daɗi. To shi ko Abu Talha na jin daɗin haka nan, ya ga manzo Allah ya shigo gona ta gadi na ɗine shan ruwa. Falamma nazalat, lokacin da Allah ya saukar da lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba ku samun kyakkyawan sakamako gon Allah har sai kun bayar da abun da kuke so. Za ka yi sadaka, za ka yi kyauta, ba za ka samu cikakken kyakkyawan sakamako gon Allah ba sai ka ba da abun da kake so, ba abun da ba ka so ba. Da Allah saukar da haka nan, ya saukar da wannan aya, kama Abu Talhata, Abu Talha wato ya miƙe ya tafi ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, har ya iske manzo Allah. Fa qala, ya ce ya Rasulullahi, ya manzo Allah, inna Allah ta'ala ya kulu, Allah ta'ala ya faɗa fi kitabihi, a cikin littafinsa, lan tanalu birra, ba za ku samu kyakkyawan sakamako ba hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sai kun ciyar da abin da kuke so. Wa inna ahabba amwali ilayya, duk dukiyoyina wanda na fi so, Bairuha'a, ita ce Bairuha'a. Wannan babbar gona ta, wannan babbar gona ta Bairuha'a ita ce na fi so. Wa innaha sadaqatan lillahi, yau ta koma sadaka zuwa ga Allah. Tunda Allah ya ce ba za mu samu kyakkyawan sakamako sai mun bada abin da muke so, ita na fi so, na ba ta ga Allah.
Mala ya sa to kafin kenan.
Ai shi ne, ai shi kenan, ai shi kenan, ai ya ba ta ga Allah. Sadaka. A kace da ce
Dan siyasa ta wakafi kenan.
ai bari za ai bai da wa sadaqatan wato lillahi, wannan gona sadaka ce ga Allah. Arju birraha, ina fata samun sakamakonta. Ku diba ga arju, akwai alif gaban shi, me yasa babu?
Bai zo haka wannan.
Eh.
Bai zo haka ba.
An ka huta. Wato ni ba ina wannan gyara yana da matukan muhimmanci. Wato arju ai ba jam'i ba ne, ai kai ne a raja'i, kai ne kake fata ko. Ai kaga jam'i yana zuwa ne irin su ƙalu, sun ce, kaga sai a sa alif, wanda ke wannan alif yana ishara zuwa ga cewa wannan kalmar ta jam'i ce. To amma arju, shi wanda ke fatan nan jam'i ne ko kuma mutum guda? Mutum guda ne. Don haka nan kuskure, ba za a sa alif ba. Duk inda ka samu irin wannan ba a sa alif.
Mu ba mu da
Ai ba wanda da shi, ai ce an kai ba mai shi. Ai saboda mutum bai gane me yasa babu din ne, mutum bai gane me yasa babu. Mutum zai ga amanu da qalu da duk inda an ka samu wau ruhu a ta zo baya ana alif, to shi wanga mi tishi, ka ji abin da tishi, saboda mufradi ne. Wato wannan abin sa karatu yake ratsa kwakwalwarka shine in ka daɗe baka san shi ba. Wajen ƙada rubutu, ina jami'a na kai aji biyu, muna na rubuta takarda ta neman izini zan zo gida zuwa ga shugaban jami'a, ba kuma shugaban faculty ba, saboda su nan aikin mai masa yawa ba ko mene ne. Ya kalle ta, ya kalle ta, kawai sai kalle dai nasa arju fi dukan ilmin bai ina kaza kaza arju an tagba. To wannan wajen arju din kawai sai nisa alif. Ka ji amsa nan gana. Allah ji kanshi da rahama, Dr. Ibrahim Amin marigayi, sai aza hannun shi nan wurin ci lima da hada laju. To sannan mun kai munakasha, shi haba haba, ya ce kai ma a matsayinka fahish, kuskure ma mai muni, a ce dan jami'a ya rubutu ya zo ya sa alif a yau da kaga ko Wannan shi ne, amma ba haka ba sai ka zo. Saboda haka nan kaga duk inda zaka cimma irin shi ba za ka samu. Kaga wannan alif ɗin naune, ni ma darasi an kai laƙana man gari su. Dr. Ibrahim Amin, Allah ji kanshi rahama, dan ƙasar Chad ne, amma dai lokacin shine shugaban jami'ar Niger bayan da abin nan Professor Wudigiri ya wuce, dama shine mataimakin sai ya riƙa kafin wani zo. To saboda haka nan arju birra, ina fatan samun wato ainihin sakamakonta, ina fatan samun wato tunda Allah ce lantana birra hatta tumiku wa zukhraha inda Allah, kuma ina fata kasance ma ajiya wajen Allah, sai mun ga mutum a bani. Ina fata samun sakamako kuma ta zama ajiya wajen Allah. Fada'aha ya Rasulullahi haythu shi'ta, don haka ya Rasulullah ka sanya ta duk inda ka so. To ka gani wato manzo Allah menene ya wakilce shi, don haka shi da yayi wannan waƙafi, to shi kama gona babba ce jama'a, in za a daddatsa kowa da za a samu da yawa ce. Don haka ne ya Rasulullah kawai ka sanya ta duk inda Allah gwada ma, ka je kawai ka daddatsa ta ka rarraba ta a ba da shi kenan.
Share tsammanin kima mun shiga ma cikin gona inda nan kusa ga masallaci take.
Kwarai da gaske. Ayan da ai da mata a cikin masallaci yanzu tun yaushe. Ka aza ta inda Allah ta'ala ya yaɗu. Faƙala manzo Allah ce bakhin madalla madalla, kai kai kai, annabi ya ce ya yi farin ciki. Wato sahabbai yan faranta cikin manzon Allah ne su, duk wani abu da Allah ya ce mai daɗi ko mai wahala, sahabbai sai sun gwada manzon Allah kana da masu yin wannan abun ya Rasulullahi. Shi ko manzon Allah yana jin daɗin haka nan, abu mai daɗi da maras daɗi. Yanzu ka ga wanga ai wahala ce, kai ko zina. Kada wani ya zo ya ce manzon Allah ya zo da hukunce hukuncen da ba hudi ɗayan kai ba su yiwa. Sai da an kasance cikin sahabban manzon Allah wani ya miƙi ya ce ya Rasulullah, ya Rasulullah, na yi zina. Annabi ya kau da kai shi ya je tara can ya Rasulullah, ce ni na yi zina. Annabi ya kau da kai ya ce kai kana da hankali, ka sha giya ne? Kai ku je ku sanar baki shi ko giya sha. Don manzon Allah bai san wannan magana, don in ta tabbata lahira zai ji, don manzon Allah san mai aure ne. Amma imanin sahabbai ko abu mara daɗi an ka ce ya Rasulullah wala bai sha giya ba, annabi ce aje a jehe shi. An ka jehe shi saboda kada hukunce hukuncen manzon Allah wani ya zo ce ai da ba su ma yiwuwa, to ko zamanin shi an yi wannan abun balle ku ce ai yanzu. To zamanin manzon Allah sahabi ya zo ce ya Rasulullah na yi zina, kada wani ya zo ce aiki sai maza, ai mata ba su iya wannan. Sai mace ta zo da ciki ta ce ya Rasulullah na yi zina, wannan cikin da ke ga na zina ne, ka tsarkake ni. To sai annabi ba ta talala tana ma iya tserewa. Amma sahabbai imanin su imanin gaskiya ne. Ai shi abin da a cikin ki bai laihi ba, ki bari sai kin haihu an raba ku. Ta je inda bata dawo manzo Allah ba zai aika neman ta ba. Ta je da ta haihu ta dawo da yaro, ta ce ya Rasulullahi alhamdulillah ya tsarkake ni, Allah ya sa na haihe shi. Annabi ce to ki haƙuri har ya cin abinci mana. Sai da sha da sha ya cin abinci. Ta je ta ci gaba da wato an shayar da shi har ta zo da shi, sai ta zo da shi da biredi yana da gurasa don kada a ce mata sai wani lokaci kuma. Ta ce ya Rasulullah ka tsarkake ni ga sha ya cin abinci. Annabi ya karɓe shi mai addu'a albarka sa shi ya ba da shi ga riko ga wani sahabi wani sahabi. Shi shege bai da lahi, masu lahi uwaye ne. Kada wani ya zo ce shege bai shiga aljanna. Da tun ci annabi zai ce to a kai shi har da shi daga a'a, ya danganta da mi shege yayi. Duk wani hadisi da kaji an ce shege bai shiga aljanna ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. Sai ya shiga da. To kaga a taƙaice dai ni abu na ma muka mana wato irin imanin wannan baiwar Allah.
Kuma alaga ta malam, ɗan ma yana iya zama shege.
Ƙwarar da gaske. In ana yi mashi abin nan ba. A ƙwarar da gaske. Ƙwarar da gaske. Ƙwarar da gaske tuna mata aure mata na iya ta yi zina wal azbillah. A taƙaice dai yanzu shi wannan kadiba ga wannan imani aka je aka jehe ta. Jini ne samu sai na Umar ya Allah wadare, annabi ce ya za ka yi mata abin nan, jini abin nan, ka ce mata mazinaciya, ai ta yi tuba da za ta yalwaci mutanen Madina. Tubata ana watarwa mutum mai 40 mai lahi, duk in an ka raba musu tuba tana kai ka ga abin da ya mutum ya ba da kanshi ɗungurungun wata ba da kanta ga Allah. To sahabban manzon Allah kenan.
Kada wani mutum zo ce aiki sai maza. To ga mace ita ma har ta lalata da an kai ta bata. To don haka su duk wasu hukunce hukunce na Allah sai da an ka aiwatar da su gaban manzon Allah. Don haka yanzu lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Shi kuma ya ce duk abun da ya fi so a rayuwarsa babu kamar Bairuha'a. Don haka ne yanzu ya zo ya ba da ita ga manzon Allah saboda wato ya cika wannan sharaɗin, ya ce kuma ya bata ajiya ga hannun Allah. Sakamakon Allah ya aje mai sai an gamu da Allah. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bakhin madalla, wato an yi madalla madalla da abin da ke yi, madalla madalla madalla. Zalika malun, zalika malun ra'ihun. Duk ra'ihun gare ku. To akwai ruwa rabihun za ta zo can ƙarshe. Wannan dukiya ce ra'ihun wanda za ta dawo maka da hutu, za ta dawo maka cikin gidan aljanna. Wannan dukiyar da ka ba da za ta dawo maka da hutu da hutawa a cikin aljanna. Zalika malun ra'ihun, wannan dukiya ce za ta dawo maka da hutu. Qad sami'tu ma qulta fiha, na ji abin da ka faɗa game da gona. Wakilci ban karɓa ba. Kaga don haka nan duk an ka baka wakilci ba dole sai ka karɓa ba. Wa'ara abin da ke ganin dacewa an taj'alaha fil aqrabi, da kaje da kanka ka raba wa danginka su ga kai ka ba su da hannunka. Ka ji wata maslaha kenan kuma. Danginka ƴan uwanka na jini ta ka raba masu da kanka su ga ba ma ni ne ya yanka masu ba. Wannan abun ya ga kai aikin ka ka gama, kuma wannan abun ya ƙara danƙon zumunci. Su ga gonar su ce gonar ɗan uwansu ce ya raba masa da hannunsa. To sai manzo Allah mai da wannan wakilci ce je wannan abun. Qala af'alu ya rasulullahi, ya ce zan yi abun da kace ya rasulullahi, haka zan yi ku. Zan tai wato ainihin fuloti fuloti, kowa cikin sai ya samu. Yan uwan wato ainihin ɗiyan mahaifin ƙanin ubana da dangi zan je don in rabe musu. Faka sama ha Abu Talhata, wato sai Abu Talha ya je rarraba ta fi a karbihi ga danginsa wa bani wa makusantansa wa bani ammihi da ƴaƴan amminsa ya rarrabe musu. Tabahu Ismail an Malik wa qala Rauhun an Malikin, ya ce wato ana rabihun, shi amma shi a tashi ruwaya wato zalika malun rabihun, wannan dukiya ne wadda za ta dawo maka da riba mai yawa. To yanzu gashi da ya ce wato da'aha ko haisu, to yana halatta ka ce mutum haka nan tun an ce manzo Allah gashi bai karɓa ba.
Araka Allah. Yana halatta.
Saboda mi? Tun da an ka ce manzo Allah sai annabi ce wai ni abin da ke gani ya dace ka kai da kanka. Me yasa yake halatta? Tun da shi an kai mana babi. To ma na kai faɗi tun da
Abin da sa yake halatta, manzo Allah bai mai da kyautar ba. Ya tabbatar mishi kuma sa shi aikin yi.
Ba manzo Allah bai bayyana kyauta ba ma ka ce bai gyara mai kalma ba. Tun da manzo Allah batta haka nan yadda ya faɗi ta, ikirari ne, istiqrar ne, ƙarin gaske, taqrir ne, taqrir ne manzo Allah. Don haka nan ana ce haka nan. Don haka ma yanzu kana isa wakili ka ce da'aha haythu araka la ta duk abin da Allah gwada maka yi. Saboda menene? Domin da shi manzo Allah bai gyara mashi wannan kalmar ba, da sai ya gyara mashi ita sannan kuma ce to tun da ya bata haka nan akwai taqrir, ana ce haka nan kenan. Don haka ne Imam Bukhari wannan babin. Don haka ne zaka iya ce mutum haka nan da sauransu. Sannan kuma shi manzo Allah ya gwada mashi wata hanya ce za ta ƙara ƙarfafa zumunci. To sai babin mu na ƙarshe, babu wakalatil amini fil khizanati wa nahwiha. Wannan babu kuma zai mana bayani game da wato ainihin wakilta amini ya zama storekeeper mai kula wani abu wa nahwiha, ko kuma kwatankwaci kamar rarrabawa ka ba mutum. Kana iya wakilta, kana iya wakili wanda zai riƙa kula da dukiyarka ko kuɗin sai kai. To wannan babu zai nuna mana cewa yana halatta. To sannan shi kuma wakilin sai magana tsare amana, baya halatta ya wani abu sai da izini daga wanda wato ne wakilta shi. Yana iya bashi gamammen wakilci, yana iya bashi wakilci mai iyaka.
To lada shi wakili idan ya kiyaye amana, da kuma zunubi ne in bai kiyaye amana ba. حدثنا محمد بن العلاء حدثنا أبو أسامة عن بريدة بن عبد الله عن أبي بردة عن أبي موسى رضي الله عنه. An karɓo ga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ƙara masa yarda, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya karɓo daga manzo Allah, qal, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: al-khazinul amin, sito kifa amintacce, wato wanda ke shi yake kula da abubuwan wani, ko na gwamnati ko na kamfani ko ɗaiɗaiku ko wani amini da ya amince masa. Al-amin, wanda ke amintacce, alladhi yunfiqu, an ƙara fassara shi wane ne amin, shine wanda yake ba da abun nan. Wa rubbama qala manzarin yunfiqu idan yu'ti, don wato wanda yake bayarwa, ya ba da abun nan, yake ba da ma umira bihi kamilan, abinda an ka ummunce shi ba shi gaba ɗaya, ba irin wancan da mun ka hudi da zuwa wanda an ka ba 55,000 ya ba da dubu guda, ya riƙe 54. Ka wannan matuwa ta shi da ce mata shi mata dai uba mallam. Sai daga ba shi wanda ya kyauta ya ji yadda abun ya faru, ce inna lillahi inna ilaihi raji'un. Ni ma na haɗa mana Abubakar wani wanda an ka ce kamun kuɗi da yake ya la'akari na sadaka ne, sai ya raba biyu. Kaga shi nan kirki ne, sai ya cikin masu imanin zamani, ya raba biyu ya bani rabi. Sai wata rana ta taso, kuma kuɗin kuma masu yawa ne, wallahi masu yawa ne ƙwarai. To kaga wannan bai shigo cikin wannan babi ba. Shi wannan yana zana cikin maciya amana. Duk abin da an ka baka ha'inci, wato wuta ake kai wannan abin wallahi. Kai koda za ka shiga aljanna in akwai rabu, wuta za a jefa abin sai ka ɗauko shi. A ce kai ina amana da an ka baka ka bawa ne, ka san an baka, ya ce ina take, ya ce Allah ga ta cikin jahannama, na sai a gwada mai, ya ta magi a hankali, Allah sai ka ɗauko ta. Ya ta cikin jahannama ya ɗauko abun nan, sai ya gangaro kusa kawa baki ta koma ya ɗauko, haka haka ta ɗauko, sai sadda Allah ya so ya gama hukunta shi akan wannan amana, sannan Allah ba shi ikon hitowar. Saboda an ba shi amana ya ci, an ba shi ajiya ya abin nan. Duk abin da amana ka ba da shi yadda aka ce, in ba haka nan ba zai kwaɗa jahannama kuma sai ka ɗauko cikinta. Kai ko ba ɗan jahannama ba ne, sai ka ɗauko cikin jahannama daidai gwargwaron shekarun da Allah ya kaddarta mata. Kuma kaga ita jahannama matsala ce, saboda wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana cikin garin Madina an ka ji dukukukum, sai da hankalin kowa tashi. Annabi ce masa bai ba ni tashi hankali to ba a ce ba tashi hankali ba ne, amma dai wani duci ne aka saki bakin bakin jahannama shekara ta 500 sai ya kai kasanta. To ina masu abin physics, nauyin ina abin yana in ƙasa yake yi, duci babba yana ya su ƙasa, amma manzo Allah ce sai da shekara 500 sannan kai jahannama. Ka zo ka ci amanar mutane, an jiha abin jahannama ya kai, an ce ka ka ɗauko shi ɗan horonka, ka ka ga shekara 500 ta hiya, to hawa ha ai ya hiwaya. To wasan ya kaza kuma an zo ya koma baki, an zo baki ya sumbule ya koma, sai ka ɗauko shi. Saboda an baka rabo ka ci amana, an baka ajiya ka ci amana, an baka abin za ka kai ka ki kaiwa, ka zo ka rage na kowa ka ɗebi da sauransu. Inda mutum ya yi adalci da abin zai samu lada ce mai yawa ƙwaran daga kai ba ladan ma za a ba shi kwatankwacin na wanda ya sadaka. Shine annabi ke ta sallallahu alaihi wasallama wanda yake ba da ma umira bihi kamilan, abin da an ka bashi kammale, wato muwaffaran ta'kidi ne, kamar yadda yake ƙara shi. Tayyibun nafsuhu, yana jin kuma daɗin rayuwa, bai bakin cikin wani ya samu, yana jin takaicin wani ya samu kamar shi, a'a shi yana ma jin daɗi shi ma. Yawwa, ilal ladhi umira bihi, ya ba da shi ga wanda an ka umurce shi, ahadul mutasaddiqaini, ɗayan masu sadaka ne. Duk abun da Allah ba mai sadaka da shi ma sai Allah ba shi kwatankwacin wannan. Kaga bai da ko sisin kwabo yanzu ya zama mai sadaka ko abu mai yawa. Saboda mene? Kamar yanzu inda annabi ya karɓi wannan wakilcin ya rarraba ba mutane, to haka nan ne. Ina fata an fahimta. Subhanallah. Kaga wato wannan to na sai mu wanke zukatanmu, mu kiyaye amana, mu yi la'akari da ire-iren wannan abubuwa suna da muhimmanci domin haɗarin su mai girma ne. Saboda haka na ya ana yin wakilci akan wannan abun.
Kana sa wani wakilce ka ga kula, kana isa wani wakilce ka ga rabawa, ba a saba ma shari'ar musulunci ba, an yi daidai. Domin menene? Musulunci ya tabbatar da wani abu. Don da ma shine abu da Imam Bukhari yake ƙoƙari, duk kowane abu da muke yi, ina muhari, ina dalili, to ga hujja kenan cewa ana yin wannan abu. Muna roƙo Allah tabaraka ta'ala ba mu kyakkyawa fahimta, ba mu iko aiki. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.